Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na tara, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda dakarun Sarki Shirkan suka zo suka riski dakarun Funari a bakin ƙofar garin dajin Kandahar. Yanzu za mu ci gaba. Tabdijam, dakarun Sarki Shirkan suka yi kururuwa gami da jinjina makamai suka yi kan Funarawa. Sarauniya Adiya ta ce, "Suhana, Kumar, Fatila, Fatil, Gimbiya Mardiya, Sirja, mu je mu nuna maƙiyanmu kuskurensu." Oho! A tare suka fidda takubba, sannan suka yi fitan ɓurgu suka nufi abokan gaba. Kwatsam suka haɗu, take aka fara cinikin maza, kasuwancin mutuwa. Dakarun Funari suka fara kisa babu sassauci, su kashe doki, su kashe mahayin doki. Wayyo mazan fama, yaƙi gonanku. Sadauki Fatil takubba biyu ne a hannunsa, sara da suka yake, duk inda ya sa gaba sai dai kaga fili. Gawawwaki na zuba, ya riƙa maƙiya wankan taɓo. Kayyasa jaruma Suhana duk inda ta kurɗa mutuwa ke binta a baya, duk wanda ta sara sai mutuwa. Tawawusa tawawutsa su kiyama, kisa take babu lissafi. Tsaban masifa da bala'i da jaruma Suhana ke saukewa har wani tashi sama take yi tana raba wa maƙiya mutuwa kyauta. Ita ko sarauniya Adiyya kora ta kaiwa tana wabce rayukansu tana miƙa mutuwa, ita kuma tana watsa su jahannama. Turƙa shi. Gimbiya Safira da ɗan uwanta Yarima Kumar da mijinta sarkin yaƙi Sirja idanunsu ya rufe, sun faɗa duniyar kisa, ba sa kuskuren kai sara ko suka domin kisa suke yi mai taken kisan kiyashi, ba sa sassauta ma dabba balle ɗan adam. Cikin daƙiƙu 100 suka yi ma dakarun Sarki Shirkan mummunan ɓarna, inda da ƙarfin tsiya suka ƙwaci raƙuma 10 ɗauke da kayan abinci suka kora sansaninsu, sannan suka ci gaba da ɗauki ba daɗi zuwa faɗuwar rana aka buga ƙugen rabuwa. Take kowane ɓangare ya janye. Tabbas a wannan rana Sarki Shirkan ransa ya ɓaci sakamakon kisan da aka yi ma jama'arsa tamkar kiyashi, ya rasa mazaje sama da 40,000, an raunata ba adadi. Ransa ya ɓaci ya riƙa kai komo yana tsinuwa da la'antar dakarunsa yana cewa, kai canku, a ce duk tsananin yawanku amma mutane ƙalilan sun gagare ku. Lallai ku sani a gobe ya zamo dole ku kashe su baki ɗaya, in ba haka ba to ni ne zan kashe ku da hannuna. A sansanin Funari kuwa babu wanda aka kashe sai dai miyagun raunuka, domin an masu doki Fatil da Gimbiya Safira raunin da dole sai sun yi jinya. Duk da haka Funarawa sun kasance cikin farin ciki domin sun samu abinci, an yanka raƙuma uku an gasa su, sannan an yi amfani da ruwan cikinsu domin sha. Bayan Funarawa sun gasa naman raƙuma sun ci sun sha, sai sarauniya Adiyya ta umarci da a kwanta a yi bacci domin samun nutsuwa. Amma fa kowa ya sani a tsakiyar dare za a tashi domin ɗaukan horo, domin a gobe ɗaukacin Funarawa ne za su fita yaƙi. Al'amarin Yarima Furna kuwa tun da aka sunkuce shi aka yi sama da shi bai ma samu daman ganin wani irin halitta ce ta ɗauke shi ba, domin tsananin gudun yayi yawa tamkar walƙiya haka suke ratsa gajimare. Kwatsam aka sauke shi a wani makeken fili, ya kai ya kawo, filin a share yake, babu ko da ƙwayan itaciya ɗaya, babu dutse, fili ne yake fetal. A tsakiyar wannan fili aka sauke shi. Yarima Furna ya kalli gaba ya kalli baya amma bai hangi komai ba face sarari. Tsawon daƙiƙu 200 Yarima Furna yana tsaye a wannan fili bai ko motsa ba, ga tsananin zafin rana. Can ya yanke shawarar ƙarawa gaba. Kayya! Yana ɗaga ƙafa sai kawai wata baƙar runduna ta sadaukan aljannu kimanin 10,000 ta bayyana a gabansa, ƙarƙashin jagorancin wata baƙar aljana mai suna Marida. Danƙari, nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Yarima Furna da waɗannan runduna. Can Yarima Furna ya ce da sarauniyar nan, ya ke wannan shugaba, menene ya sa kika sa aka kawo ni wannan waje, kuma menene kike shirin aikatawa a gare ni? Ki sani ban zo wannan daji na Kandahar domin yaƙi da wata halitta ba, amma duk halittar da ta nemi cutar da ni to fa sai dai mu jarraba jarumtanmu game da gwada sa'anmu a kan juna. Cikin biyu ai ɗaya, ko dai ni in kashe ta ko kuma ta kashe ni. Jin kalaman Yarima Furna sai sarauniya Marida ta bushe da dariya, a ƙarshe ta ɗaure fuska ta daka mai Yarima Furna tsawa ta ce, kai mahaukaci, da jin dajin Kandahar fa kake, ba dajin ƙasarku ba.
Lallai kada ka raina sauron da ke shawagi a wannan daji, domin zai iya kashe ka kai da jama'arka. Ta ɗaga murya ta ce, da saukanka a wannan daji ka kashe min 'ya'yana guda biyu, Irka'u da Zirka'u, to ka sani kai da jama'arka dole ne jininku ya zamo fansar yarana. A fusace ta ce, tabbas kai shaiɗani ne kuma gwarzon namiji ne, to amma jarumtarka a dajin Kandahar tamkar jarumin ɗan tsako ne a tsakiyar garken kuraye. Jin haka Yarima Furna ya murmushi ya ce, to ku shirya karo da mutuwa. Ya zago takobinsa yana mai cewa, na rantse da jama'ata ɗayanku ba zai tsere ma kaifin takobita ba. Danƙari. Kalaman Yarima Furna ya ƙona wa Sarauniya Marida rai, ta kurara ihu ta yi umarni dakarunta su afka masa. Oho! A lokaci guda sadaukan aljanu suka kwarma ihu suka yi kan Yarima Furna. Kwatsam wata gagarumar guguwa mai ƙarfin gaske ta motsa, ta riƙa ɗaukan dakarun Sarauniya Marida tana jifa da su tamkar yayi. Cikin daƙiƙa 100 guguwar ta yi kace-kace da tawagar Sarauniya Marida. A ƙarshe guguwar ta sunkuci Yarima Furna ta yi sama da shi. Sarauniya Marida ta ɗaga kanta ta kurara ihun da ya karaɗe dajin Kandahar. Guguwar nan ba ta tsaya ba sai da ta yi tafiyan sa'a 5, sai ta sauke shi a wani makeken birnin aljannu, ta aje shi a tsakiyar birnin. Danƙari. Yarima Furna ya sha mamaki ganin wannan ƙaton birni mai ɗauke da manyan gine-gine da shauran kayan more rayuwa. Nan fa Yarima ya shiga ruɗani, shin a cikin Kandahar yake ko kuwa yana wata duniyar ce? Yana a wannan tunani ne sai ya hangi tawagar aljanu bisa fararen dawakai ƙarƙashin jagorancin wata basarakiya sun tunkaro shi. Cik ya tsaya har suka ƙaraso gare shi. Basarakiyar wacce ta ɗan manyanta shekarunta za su kai 300 ta dubi Yarima Furna ta ce, barka da zuwa Yarima Furna ɗan Malali, ɗan Malali, ɗan Sulu da Hudaibu garkuwan Funarawa. Yarima Furna ya kalli basarakiyar ya ce, wace ce ke? Me yasa kika kawo ni wannan birni? Me kuma kike nufi da ni? Basarakiyar ta yi murmushi ta ce, sunana Suhaila, ni ce sarauniyar wannan birnin mai suna Dailuz. Kuma ba ni na kawo ka ba, hadimina ne Salfas shi ne ya ɗauko min kai domin da na barka kai karo da dakarun Sarauniya Marida tabbas ba za ka kai labari ba, ba makawa za su kashe ka. Yarima Furna ya ce, amma menene ya sa kika ceci rayuwata? Basarakiya Suhaila ta ce, ka kashe maƙiyana guda biyu, Irkabu da Zirkabu, manyan abokan gabata a duniya, saboda haka ya zama dole ne in taimake ka, kai da jama'arka. Yarima Furna ya ce, wani taimako za ki mana? Ta yi murmushi ta ce, kana so ka zauna a wannan dajin na Kandahar kai da jama'arka, ko ba haka ba? Ya ce, haka ne, babban burina ni da jama'ata mu mulki wannan dajin da abin da ke cikinsa. Suhaila ta ce, za ka samu amma sai ka mallaki abu ɗaya tak. Furna ya ce, menene wannan abun? Cikin maɗaukakiyar murya ta ce, takobin Izza. Danƙari. Tana ambatan takobin Izza, dajin ya ɗau rawa, sama ta kama rugi tamkar za ta faɗo. Sama ta yi baƙi ƙirin ta riƙa ruri gami da walƙiya, ƙasa ta riƙa zillo kamar za ta kife. Tsawon daƙiƙu 30 ana wannan yanayin sai komai ya daidaita. Yarima Furna ya dubi Sarauniya Suhaila ya ce, takobin Izza kuma a ina zan same ta? Ya girman darajanta, sannan wani irin kariya za ta ba mu ni da jama'ata? Sarauniya Suhaila ta ce, darajanta ba zai faɗu ba, kariyanta a bayyane yake, domin duk al'ummar da ta mallaki takobin Izza sai ta gagari duk wata halitta mai yawo a doron ƙasa. Dole a bi umarninta, domin a duk lokacin da aka tunkaro mamallakin takobin Izza da nufin yaƙi, to fa ba za a yi nasara a kansa ba, domin mamallakin takobin Izza zai iya yaƙar mutum miliyan guda ba tare da ya gaji ba, domin akwai hatsabiban ƙwanƙwamai da rafanai da suke bauta ma wannan takobi. Saboda haka duk sarkin da ya mallaki takobin Izza to baya buƙatar rundunar mayaƙa, kawai takobin zai ɗauka ya tunkari maƙiya ya afka musu da balbalin bala'i. Tabbas komai yawansu, ko da za a kwana 10 ana gwabza yaƙi, to fa mamallakin takobin Izza ba zai gaji ba kuma ba zai sare ba, domin takobin Izza makami ne da ake ma laƙabi da kare dangi. Ko da Yarima Furna ya ji bayanin gimbiya ko da Yarima Furna ya ji bayanin girma da daraja na takobin Izza sai ya kwarara ihu, ya dubi Sarauniya Suhaila ya ce, ranki daɗe, ina zan samu wannan takobin? Wani mataki zan bi in mallake ta? Jin haka Suhaila ta kwarara ihu ta ce, Ina, ba za ka iya ba, kada ma ka fara jarraba neman wannan takobi, domin daidai yake da fuskantar mutuwa gaba da gaba. Yarima Furna ya ce, in dai akwai wannan takobin a duniya, to ba makawa sai na isa gare shi, kuma sai ya zamo mallakina. Sarauniya Suhaila ta ce, ba zan hana ka tunkarar mutuwa ba, domin kai ma dillalan mutuwa ne, amma ka sani za ka iya rasa rayuwanka kafin ka isa Sautar da ke kusurwar yamma na wannan daji, domin a can ne takobin yake, yana a tsohuwar masarautar Sautar, an rataye ta a jikin bangon yamma kusa da baƙar gunkiya Rada, wanda kusantar wannan gunkiya tamkar tarayya da ajali ne. Yarima Furna ya ce da Suhaila, yaya nisan tafiyar za ta kasance? Sarauniya ta yi murmushi ta ce, ba kwanaki ba, ba watanni ba, ba ta shekaru ba, tafiya ce ta shekara 1000 a kan matashin aljani majiyin ƙarfi. Yarima Furna ya zazzaro ido yana kallon Sarauniya Suhaila. To jama'a, a nan za mu dakata cikin littafin Takobin Izza. Wannan ne Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun dora. Mun bar ku lafiya.